Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin dariya. Mafarkin dariya idan da ƙyaƙyatawa za a gamu da rashin daɗin rayuwa, idan kuwa dariya ce kurum kamar wadda aka sani, alheri ne da mai mafarkin zai samu. Wani mafarkin yana murmushi idan matar shi tana da ciki za ta haifa masa ɗa namiji mai kyau da basira. Idan kuwa matarsa ba ta da ciki, wani mutum zai yi wata mu'amala da shi ta arziki. Allah ne masani, Allah ya sa mu dace. Amin.